Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So yau muna so mu duba example 2 under Venn diagram. Last class namu mun duba example 1, so yau muna so mu duba example 2. So aka ce three communication companies have the following customers in Kashere: 70 customers for MTN, 60 for Glo, and 50 for Airtel. 17 use both MTN and Glo, 15 use the Glo and Airtel, and 16 use the Airtel and MTN, while 3 use the three networks. How many customers do the three network communication have in Kashere? So wannan shine question da aka bayar. So idan kuka lura, wannan ana maganar three communication companies ne. So ya kamata mu zana oval mu guda uku ne, maimakon wancan question ɗin da muka zana guda biyu. So tunda mun zana guda uku, na farko MTN za mu iya bashi M, sannan na biyu Glo za mu iya bashi G, sannan na uku Airtel za mu iya bashi A. So sai aka ce 70 customers for MTN. So wajen MTN kenan muna da 70, sannan sai aka ce 60 for Glo. So wajen Glo muna da 60, sannan sai aka ce 50 for Airtel, wajen Airtel muna da 50. So bayan mun gama sa su, sannan sai kuma aka ci gaba aka ce 17 use both MTN and Glo. So kaga ga MTN nan, ga Glo, a nan suka intersecting kenan. So nan shine 17 ɗinmu, 17. Sannan sai aka ce 15 use the Glo and Airtel. So ina ne wajen Glo and Airtel? Ga Glo, ga Airtel. Kawo Glo and Airtel nan wajen kenan, shine 15. Sannan still aka ce 16 use Airtel and MTN. So ga shi nan MTN da Airtel nan wajen kenan. So shi ma sai mu sa 16. Sannan kuma sai aka ce while 3 use the three networks, nan tsakiya kenan, su ne suka yi zinga baki ɗaya networks ɗin. So kaga nan tsakiya muna da 3. So after that, wanda ya kamata mu yi wannan universal set za mu nemo kenan shine number of customers da suka yi using duka communication companies ɗin gabaki ɗaya. So yanzu idan za mu samu wannan, firstly abin da za mu yi ne ya kamata mu fara yi shine, yanzu wannan sunna ne a Venn diagram. Idan kana so ka samu duka total number of abu mutanen da suke wajen, so dole sai ka subtracting wannan daga na gefe da gefen nan. Shine abin da ya kamata mu fara yi, mu samu asalin number ɗin nan wajen. Yanzu asalin number na MTN and Glo ba wannan 17 ɗin ba ne ba, dole ka yi subtracting da wannan na tsakiyan. So sai mu ce me? 17 minus shi wannan na tsakiyan, kaga ya ba mu 14. So wannan shine asalin number na Glo. Sannan sai mu ce number of wanne ne next one ɗin? Kaga akwai Glo and Airtel. Glo and Airtel, kaga shi ma 15 ko? Shi ma sai mu ce minus 3, kaga muna da 12. Sannan akwai number of MTN and Airtel. So shi ma kaga MTN and Airtel is equals to 16 kenan minus 3. So kaga muna da 13. So wannan su ne asalin numbers da suke nan da nan da nan. Kawai abin da za ka yi shine, in dai kaga an baka Venn diagram mai guda uku ko mai guda biyu, to wannan wanda yake a tsakiya dole ka yi subtracting din na gefe da gefen duka, ka cire shi, ka cire na gefe da gefen, ka cire wannan 3 din daga su. So shine yanzu muka cire, kaga 17 minus 3, 15 minus 3, 16 minus 3. Mun gama da wannan. Sai mu dawo kuma still mu samu number of wannan MTN din. So number of MTN ɗin nan will be equals to number da aka bamu a nan, 70, minus wanda suke kan wannan layi na MTN din. Kaga wannan da wannan da wannan. Amma mind you, mun canza wannan da wannan number. So yanzu gurin 17 muna da 14 kenan. So sai mu sa 14 plus wannan 3 din da yake tsakiya plus wannan 16 din, shi ma ya zama 13. So sai mu saka shi. So yanzu number of MTN is equals to 70 minus 14 plus 3 ya bamu nawa? 17 plus 10, kaga 27. 27 plus wannan 3 din, kaga muna da 30. So 70 minus 30 kuma zai bamu 40. So wannan shine asalin number na MTN. Sai number na Glo, shi kuma 60 minus wanda suke kan layin Glo din, kaga nan da nan da nan. So 17 shine koma 14 plus 3 da yake tsakiya plus 12. Wannan kenan, 14 plus 3 plus 12. So bayan haka, number of Glo is equals to 60 minus, sai mu yi adding waɗannan, 14 plus 3, kaga ya bamu 17, plus wannan 10 ɗin, 27, plus 2, kaga 29. So 60 minus 29 zai bamu nawa? 60. A cikin 60 ka cire 20, kaga saura 40. To a cikin 40 ɗin kuma duka cire tara, kaga saura 31. So 31 Shine asalin number na Glo. Sannan sai mu je mu number na Airtel. Shi kuma number na Airtel an ba mu shi a matsayin 50 dama, minus, sai mu yi adding ɗin wanda suke kan layin Airtel. So wannan 16 ɗin ya koma 13, plus 3 ɗin da yake tsakiya, sannan plus wannan 15 ɗin, shi kuma ya koma 12. So yanzu number of Airtel is equals to 50 minus 13 plus 3, kaga 16, 16 plus 10 kaga 26, plus 2 kaga 28. So yanzu a cikin 50 idan muka cire 20, kaga saura 30. A cikin 30 kuma idan muka cire 8, saura 22. So wannan shine asalin number na Airtel. So yanzu abin da ya saura shine, tunda mun samu asalin numbers da ya kamata mu samu, yanzu abin da ya saura shine mu yi adding din duka nambobin, shine zai ba mu answer da muke bukata, wato wannan universal set din. So sai mu ce therefore universal set ɗinmu is equals to, za mu yi adding masu 2 2 ɗin nan, 14 da 12 da 13. So muna da 14 plus 12 plus 13, su ne masu 2 2 nan da nan da nan. So bayan mun yi 2 2, sai mu zo masu 1 1, 70 da 60 da 50, amma yanzu mun mai da su 40 da 31 da 22. So muna da 40 plus 31 plus 22. So bayan haka sai mu zo mu wannan mai guda ukun kuma, 3 din tsakiyar nan, 3. So idan kai adding duka wannan numbers din, zai baka 135. To dama an ce how many customers ne, kaga muna da 135 customers kenan. So wannan shine final answer mu. Idan wannan shine final answer mu, so mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan muku yi subscribing YouTube channel din mu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.